Yanzu da zaka canja wa ɗan adam fasalin halittar da Allah ya masa daidai da kirs, sai kaga ka munana shi, sai ka tauye shi. Yanzu mu ɗauka da a ce mutum ido biyu yake da shi kamar na mota, akwai fitilun gaba akwai fitilun baya, zai yi kyau? Ku kalli waɗanda suke zuwa a canja musu halitta, kyau suke ko muni? Wallahi muni suke. Duk inda Allah ya aje ka nan ne ajin da ya dace da kai. Da ka fita daga wannan ajin to kuma ka lalace. Ka lalace ta fuskar ka rinka wahalar rayuwa kenan, ba za ka taɓa hutawa ba. Dan abu kaɗan za a taɓa maka a halittarka, amma a jefa ka a cikin bala'i da wahalar da har ka mutu ba za ka fita daga cikinta ba. Yanzu ku kalli Michael Jackson, lokacin da aka yi masa sajari, hancinsa ne kawai ya ga bai masa tsayuwar da shi yake so ba, wai irin na turawan nan zankarele. Kawai ya je aka taɓa wannan hancin, amma da ya rinka shan bala'i tsawon rayuwarsa, da bala'in wannan hancin ya mutu. Tare da yana da wadata fa, yana da kuɗi. To ina ga 'yan talaka ne? Kwana biyu da suka wuce wani ya kira ni, ban san kowa ba, a waya yake cewa malam, wai ya halatta mace ta je a yi mata sajari a girmama mata mamanta ko mazaunanta? To shine da kansa bayan na mun tattauna sai yake bani labaran abubuwan da suke faruwa. Shine ma yake bani wannan labarin na Michael Jackson. Yace wato malam, matsala abin shine wani lokaci yana fashewa. An je an hura wa duwawu iska, wataran kawai ya fashe ya bindiga. An ɗora wa maman iska, wataran sai ta fashe ta bindiga. Wato wani abin da da yawa daga cikin mutane ba su gane ba, shi Allah da ya halitta, musamman iyayenmu mata, su aka fi cuta a wannan ɓangaren. Su aka fi cuta. Dole sai ta zama fara, dole sai mamanta yayi girma, dole sai duwawunta yayi girma. Baki sani ba, Allah da yayi maza fa, ba kowa ne yake son mai katan nono ba fa. Ba fa kowa ne yake son mai katan duwawu ba fa. Ba kowa ne yake son fara ba fa. Da Allah ya aje ki ya halicci wani wanda shi irin ki yake nema. Amma saboda sun rude gaba ɗaya, kowa yanzu so take sai ta zama fara. To sai kaga ta yi katankata na mutuwa gaban almoro. Ta baro can ba a gama ba, ta zo nan an ƙare ci. Ita bata zama fara ba, ita kuma ba baka ba, ta zama me? Kala rawi ya ce ƙarya ne, ba wani wankan tarwaɗa, baki kawai sashi baƙaƙe, fari sashi farare, ba wani zance wankan tarwaɗa. Larabawa ca suke musu Fanta Cola, wai ta zama ɓangaren ta Fanta, ɓangaren ta Coca Cola. Kuma haka zaka gani, yanzu macen duk da take shafe-shafe, wallahi sai kaga wani ɓangare na jikinta ina baki, wani kuma ɓangaren fa fari. To yanzu idan aka ce yi mata hukunci, ina zaka sata? Fara ce? Sai dai ka ce fara ce a ido, amma baka ce a'a. To me zafi? Muna Sudan, irin Hausawan da suke zama a Sudan sun dage sai sun zama Larabawa, sai su je su yi bleaching na bala'i, fuskar ta koma balarabiya tsar, amma hannun ba za ka so ka gan shi ba, kullun cikin safa ta hannu da ta kafa. To shikenan wata rana sai aka shiga mota kamar irin hais, sai mai irin wannan kamar fuska fara tas amma hannu bakin kirin, sai ta shiga mota. Ranar sai ta manta ba safar hannun. To da ta zauna, ga wani tsohon balarabe, ga wani ɗalibi ɗan uwanmu wanda shi yake ba mu labarin abin ya faru da shi, ita kuma ga ta a tsakiya. To shi tsohon ya ganta a fuskar ta balarabiya, amma sai ya ga ga hannu baki yana sosa farar fuska, kaikayi fuskar ta mata kaikayi, sai ta ɗauko hannun take sosa. Shi tsohon balaraban nan sai ya tsammanin wannan ɗalibin ne ɗan Afirka baki yake taɓa mata fuska. Da ya tashi ya wanke shi da mari, ya ce baka da kunya kake taɓa mace. Yace me na yi? Sai kula da kyau sai ya ga ashe hannunta ne bakin, fuskar ta fara. Shine ya kalle ta ya ce inti zatu galtana, ke ma baki da mutunci. Allah ya kiyaye. Da haka kowa ya tsaya a matsayin da Allah ya yi shi. Wallahi a matsayin da Allah ya aje ka shine ƙarshen darajarka, ƙarshen martabarka. Amma da ka raina halittar da Allah ya maka, to ka shiga bala'i.